أخو النبي ذاك الحي العربي. Death to America! Death to Israel! Death to Faransa! Death to Saudi! We are all Palestine! We are all Palestine! We support Gaza!
We support Gaza!
We support Gaza!
We support Gaza!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Justice, justice!
Justice, justice!
Justice, justice!
Justice, justice!
Justice for Zakzaki!
Justice for Zakzaki!
In ta zo ana tattabawa ne domin a tunatar da juna, a yi farin ciki, a sami jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin zukata. Amma da ba buƙata a ce an yi wa ɗan uwa irin waɗannan bayanai, ko ba komai da komai su ma masu yi wasu irin waɗannan bayanai ɗin. Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda ya san ka in ba Allah ba, sai kuma ni. Wato ba wanda ya san Ali dan Abi Talib in ba Allah ba sai Muhammadu Rasulullahi, kamar inda manzo Allah ya faɗa. Yace kamar inda ba wanda ya san Allah sai ni da kai, sannan kuma ni ma Muhammadu Rasulullahi ba wanda ya san ni in ba kai ba sai Allah. To kaga wanda ba wanda ya sani sai Allah sai Muhammadu Rasulullahi, zai yi a yi bayanin sa yadda mutane za su gamsu? Zai yi wahala. Sai dai kawai a yi zakarar da zukata domin a yi farin ciki da sirri. Shi sa ma zai baka mamaki a ce bawan Allah da a masallaci aka haife shi kuma ya shahada a masallaci, babu wani in ba wannan ba. Masallacin nan kuma waje ne da ya fi kowanne tsarki, shine ɗakin Allah, Ka'aba. Ka'aba ɗakin Allah wanda dukkan musulmi sai ya kalle ta zai ibada, dukkan musulmi ba. Shi sa ma wasu mutane suke cewa ai da Allah ce waje rafa'a Ibrahim min al-bayt ɗin nan, ko ai Isma'ila, ko lokacin da Annabi Ibrahim da Isma'ila suka sa foundation na gina gida din, sai suka ce rabbana taqabbal minna, sai aka ce ai sun gina su ma a zuciyar da dan za a haifa Ali dan Abi Talib ne a ciki. Sallu ala Muhammad wa alihi. Kamar inda ya zo asira cewa Fatima bintu Asad lokacin da naƙuda ta same ta, ta tafi zuwa Ka'aba din, amma ta tada Ka'abar a kulle, saboda Ka'aba ma tana da mai gadi, wato wanda yake kullewa. Don haka da ta tinkara ta gaga kawai tana tinkara wani waje kawai sai ya buɗe da kansa, sai da ta shiga ciki, sannan kuma sai zo ya sake haɗewa. Bayan ya haɗe din har ta haifi ɗanta bawan Allah salihi mumini wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah sai da ta kwana 3 a cikin Ka'aba da shi, sannan aka ta neman yadda za a yi. A wata waya ma cewa ta mai buɗewan ma ya zo ya yi ya buɗe ƙofa, ƙofa ta ƙi buɗewa da mukullin ba, sai da ta waɗannan kwanaki guda 3. Lokacin da ta wannan kwanaki, lokacin da za ta fito, wajen ne ya sake tsagewa ta sake fitowa. Lokacin da ta fito ga jama'a sun haɗu har da Muhammadu Rasulullahi a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin ta sai mika mata hannu, sai ta mika masa ɗan da ta haifa, Ali dan Abi Talib. Lokacin da ya karɓi Ali dan Abi Talib, yana kallon sa sai Ali dan Abi Talib ya yi masa murmushi, shi ma manzon Allah sai ya yi masa murmushi. Sai manzon Allah ya ce, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan ɗan yaro da yake hannunsa, ya ce yi magana. Sai ce yi magana. Shi kuma Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib da ya buɗe idansa sai ce kad aflahal mu'minun, mu'minai fa sun samu babban rabo. Shi kuma manzon Allah ce wa bika yuflihun, da kai ne suke rabauta. Wato shi ma Ali dan Abi Talib yana cewa mu'minai sun samu babban rabo. Sai manzon Allah ce to sun samu rabo ne ta hanyar ka, da kai ne za su samu babban rabo. Da haka duk wanda bai samu Ali dan Abi Talib ba sai ce ba shi da rabo, ba shi da rabo. Da bai karɓi mamanta ya sha ba, har sai lokacin da manzon Allah ya sa harshensa a cikin harshen Ali dan Abi Talib ya zuka, ya zuka, ya zuka. So sannan daga baya ba shi sa ma kaji manzon Allah yana cewa ne birnin ilimi ne a Ali kuma me sai ce wa man arada ilma wal hikima falyati min. Saboda lokacin da yake zuka yana zukar me? Yana zukar ilimi ne na Muhammadu Rasulullah. Shi isa ma duniya ta yi ittifaki akan cewa ba a taɓa tambayar Ali wani abu ya ce ban sani ba. Ba Taɓa tambaya ba ya ce to ko kuma ya ce ma ina zuwa, ko ba lura ba, ina zuwa, bara in je in dubo in zo ga, ba a taɓa yi ba. A yanzu za ka tambaya wani ma ya ce masa wai me yasa Ali kake gaggawan ba da amsa ne lokacin da aka tambaye ka? Sai ce kai yan yatsun ka guda, sai ce biyar. Sai ce me yasa baka yi tunani ba? Sai ce to ai abin da na sani ne yan yatsuna guda biyar ne, shi yasa ba buƙatar ce sai na duba na yi nazari. Ya ce to haka ilimin yake a waje na, duk abin da ka tambaye ni. Ayoyi a cikin Alƙur'ani duk wanda ka ji an ce ya ayyuhal lazina amanu suna magana Ali dan Abi Talib. Dukkan malamai sun tabbatar da wannan, sai dai sai in Ali yayi wannan aikin sannan kai ma ka zo kai aiki ka shiga ƙarƙashin ta. Amma waye shine best ɗinsa, wato shine wanda ta sauka a kansa. To Ali dan Abi Talib duk duniya, kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mutane za su yi yamma, Ali dan Abi Talib ya gabas. Sai ya ce to ya Ammaru, ka kasance tare da Ali, saboda Ali ba zai taɓa fitar da kai daga kan gaskiya bai dora ka akan ƙarya. Duk duniya ba shi isa ma manzo Allah mai masa tabu da cewa alhaqu ma'aka, a gaskiya tana tare da kai. Ali ma alhaqu wal haqu ma'a, gaskiya tana tare da Ali, Ali kuma yana tare da wa? Dan haka ba yanda za a yi wannan wata magana da Allah manzo Allah ke cewa da gaskiya duk inda Ali ya juya. Da haka wannan shi sa Muhammad da yawa ke cewa Ali mizanul haq, Ali shine ma'aunin da ake tantance gaskiya. Duk inda kaga Ali, a nan gaskiya take. Duk inda kaga ba Ali, wallahi ba gaskiya a wajen. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa Ali ma al-Qur'an wal Qur'anu, Qur'ani ba wannan da kake gani na tare da wa? Na tare da Ali. Shi ma Ali na tare da wa? Yana tare da Ali. Da haka in ka riƙe Qur'ani ka riƙe, dole ka gwama da Ali, saboda Ali shi yake fassarar Alqur'ani, shi ne ya san Alqur'ani. Yana cewa ba ku tambaye ni dangane da Alqur'ani, na san inda aka saukar da akan aya, na san inda aka saukar da ita, da rana ne ko da daddare ne, da sanyi ne ko da zafi ne, da damuna ne, ko baka duba kowace akan tudu ko a ƙasa. Duk wannan aya da Allah ta'ala ke cewa wa fakihatan wa abba, wa fakihatan wa abba, sai ce eh to na san fakiha ne ƴaƴan marmari ne, amma abban ban sani ba. In ko na fassara abban to ban san yadda saman nan za ta iya rufe ni ko ƙasa za ta iya tare ni ba, ban sani ba. Sai aka tambaya Amir Mun Ali, sai ce to ai aya gaba ta fassara ta ba, wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Ai fakihatan kowa ya sani, sai Allah ya ce mata'an lakum, su suke cin fakiha kenan, mu ne kenan mutane. Sai ya ce wa abban, abban kuma sai ya ce li al, wato ciyayi kenan. Ko ba lura ba? Shi isa ma Umar bin Khattab wata rana ke faɗa ke cewa Allah ka kiyaye daga wata matsalar da Ali dan Abi Talib baya. Saboda me? Saboda irin waɗannan abubuwan ba sai na gabas, sai na gabas din ya ƙi taimaka masa. Manzo Allah ya ce saura musulmi da. Kaga me yake nufi? Wanda duk bai taimaki musulmi ba, lokacin da yake neman taimako ya fita shi daga musulunci, a lafazin manzo Allah. Kuma wani hadisin manzo Allah ke cewa man asbaha wa lam ya'tama bi amri al-muslimina falaysa minhum. Duk wanda ya waye gari bai damu da al'amarin musulmi ba, to baya cikin su, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma da al'ummar musulmi ta riki irin wannan yan uwantaka din ta musulunci, kamar inda manzo Allah yake cewa shi musulmi da musulmi kamar gangan jiki ne, idan wata gaba ta kai ƙara dukkan shashin jikin zai yi ciwo, wato zai ɗauki wannan ƙara. Yanzu da kana tafiya sai ka fasge dan yatsanka sai ya fashe, sai ka ce babu damuwa. To duk wannan raɗaɗin ya zai jikin ka, ko ba a lura ba? To haka manzon Allah ya kwatanta musulmi da musulmi. Idan wani abin shafi musulmi, ya shafi dukkan wani wanda yake musulmi. Wannan shine dalili. Sannan kuma abu na biyu shine kar a manta zaluntar da ake waɗannan bayin Allah, zaluncin da ake musu fa, shirun da muke shine irin wannan zalunci yake wakana a wannan ƙasar tamu. Wannan ƙasar tamu kowa ya san zaluncin da ake. Da a ce al'ummar musulmi suna cewa ba su yarda ba, da musulmi suna cewa ba su yarda ba, da sauran mutane suna cewa ba su yarda da zaluncin da ake a ƙasar nan ba, to da waɗannan abubuwan da ake na a Zamfara, a Katsina, a Neja, a ina ne, a ina ne, da yanzu babu shi. To amma shirin da muka yi shi sa abin ya zama kamar wutar daji, yake tawowa, yake tawowa, yake tawowa. Yanzu cikin garin nan ma ana iya zuwa a ɗauke wani mutum, ko baka lura ba? Kuma yanzu da za a zo ba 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 yanzu wani Ba labari a Batsari wasu ne suka zo kawai suka shiga, mu ma'aikata ne, suka zo suka je tara mutane, suka ce to duk mun kama ku, zo mu tafi. Sai an fashe ku. Bayan sun kashe wasu mutane. Yanzu mutanen da suke kashe mutane, da mutane za su ce ba su yarda ba, mutum nawa za su kashe? Mutum nawa za su kashe? Amma sai ka ga cewa wai da an zo nan da tas tas da bindiga, sai kowa ya gudu, sai su kama wanda za su kama, sai su tafi su. Maimakon al'umma su ce to tun da suka kashe mutane su ma sai sun mutu, ko ba ka lura ba, ko za mu kare sai mun kashe su. Inda ana yin haka, wallahi da wannan yin shegen da ake a ƙasar nan da bai kai ba. To al'ummar musulmi an sanya tsoro a cikin zukatunsu, kuma sun karɓi wannan tsoro kuma har gobe. Dan haka muke ƙara jaddadawa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky, Allah ya ƙara masa daraja da karama da martaba, domin shi ya farkar da mu kuma ya nuna mana hanyar da muke kanta. Sannan wannan farkarwar da iman ita ta sa muka zama mutane jajirtattu. Wannan shine abin da ya sa muka zama masu jajirtattu, kuma ko mutum ya ƙi ko ya so, hatta azzaluman ƙasar nan sun tabbatar almajiran Zakzaky jajirtattun mutane, saboda babu wasu mutane da za a zo a tafiya su da bindigogi ana harbe su kuma su ci gaba da abin da suke ba su daina ba. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ko kuma Allah ya tabbatar da digadigan mu ƙarƙashin jagoranci. Allah ya karɓi wannan sa'ayi da muka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.